Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, ya gida kuma ya ibada. Ubangiji Allah ya karɓa mana baki ɗaya. A gurguje ina son ɗan yi wani magana ba mai yawa ba. Ina son yi magana akan abin da ya shafi Facebook. Duk da dai ina yawan ɗaura cewa bana Facebook. To, a hakikanin gaskiya, ni Aisha Aliyu Tsamiya ban taɓa buɗe sunana, ko in ce ban taɓa buɗe wani account da sunana a Facebook ba. Duk accounts da kuma pages ɗin da suke kan Facebook duk fake accounts ne. Ban san shi ba kuma ban da alaƙa da shi. To, kwana biyu na akwai abubuwan da suke faruwa. Idan na yi posting ɗin kayayyakin da nake siyarwa a Instagram ɗina, mutane da suke amfani da sunana a Facebook suka yin screenshot su ɗora, mutane suna ta tuttura musu kuɗi. To, duk wanda ya san zai sai kaya ya siya ta Facebook, kar ya ɗauka a wurina ya siya. Ba ni da alaƙa da wannan. Don haka jama'a, da Allah kiyaye. Ni ba na Facebook, ba ni da wani alaƙa da duk pages. Number guda ɗaya ne. Duk lokacin da na yi posting ɗin kaya zan sa wannan number a ƙasa. Don haka mutane, don Allah a kiyaye. Sannan account number da suka ringa tura wa mutane GT Bank ne. Ni kuma account ɗin da ake tura mun kuɗi na business ɗina Zenith Bank ne. In dai ba Instagram handle ɗin mu kuka bi na Aisha Beauty Palace ba, ko kuma WhatsApp number ɗin da nake sawa a duk lokacin da na yi posting, apart from wannan babu wani. Kar wani ya zo ya tura kuɗin sa ya zo yana gaya min cewa na sai kaya ta Facebook, na tura miki kuɗi, an damfare ni ko an cuce ni. Idan ka tura, ba ni ka tura ba. Don Allah a kiyaye. Sannan kuma jama'a, albishirinku, yau ne za mu fara promo ɗinmu akan kayayyakinmu. Kar ku sake a baku labari. Mun yi discount ɗin kayayyakinmu. Ku ziyarce mu a shop ɗinmu da ke Kairat Plaza, opposite NYC Secretariat, ko kuma idan.